Ga wani ƙanshin kyau take yi. Bari in je ga jin za ta shiga.
Dama kana nan.
Ina nan, na kika je?
Wallahi na je gidan ƙawata, ba na gaya ma jiya zan je ba.
Ya kika da iyaka.
Kusan hira na ƙawaye.
To zo mu je su.
Kai, ka zo nan da Allah. Wai, me suna ne ta shiga gidan nan yanzu? Hafsatu ko? Hafsatu ko sunanki? Langa-langa na zuwa muke mata.
Halayen yaron nan Awal. Kin ga na farko baya sallah, baya zuwa makaranta, sannan baya girmama na gaba da shi. Ina gudun kar ya je tona min rijiyar da zan kasa ɗiba ruwa a cikinta.
Alhaji, kai haƙuri. Ba a ganin yaro ne? Idan ya girma zai daina.
To yaro ice fa tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya bushe kuma sai dai karye. Kai! Zauna.
Amin.
Zauna!
Ba sauri nake.
Kai! Na fa gaji da irin halayenka. Wato suka iya kame da ni abun kwatance a gari. Na fuskance ka. So kake ka tuka mun tuwo a tulun kasa kwashewa.
Kaka, Alhaji, don Allah don Annabi kai haƙuri. Awwalu, tashi ka je ka ɗauki abincin ka ci.
Kai, ba za ka ci ba. Ba za ka ci abincin ba.
Kai, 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 ya haka?
Ya zan ce wa yaro ya shiga gidan da ya kira mi Hamsatu ya ce ba ya kiran mata.
Kai, me kai masa?
Kawai wai daga ya ce in kira Hafsat na ce ba na kiran mata, sai na mu duka.
Ki tafiyarka. Kai?
Haka kurin yaro dan fin ƙarfi ka zo ka same shi kana duka?
Na ce kiran babe ina cikin gida tana son ganta ya zo kuma.
Nan da zuwa baba.
Yawwa.
Hamsatu ya wajen kina ne ai wani yaro wani yana gida sai yana ce min shirme.
Kai, tafi gida.
Ai ban san kai ne baban namu ba wallahi. Ina wuni?
Lafiya.
Wallahi wani yaron ne na zo wani ce kira mai ita cikin gida wai shi ba ya kiran mata.
To ka zo a yi me?
Masoyiya ta ce baba.
Kai ne langa-langa.
Yau na ga wata yarinya kyakkyawa.
Allah.
Tun da Allah ya busa mai rai ban taɓa gaya mai kyan wannan yarinyar ba. Wannan yarinyar ko ana ha maza ha mata sai na neme ta.
Allah ko?
What is there? Kawai ka same ta, a yara mata, ana santa.
Ai ba ka sani ba. Na same ta. Na ji har gidansu amma na ga gabinta yana haka kansa yana rawa.
Ka bi ta ta siyasa, idan kuma ta ki mu bi ta ta siyasiya. Kuma langa-langa, kada ka firgita da lamarin mahaifinta, don ku ko shi mana za mu iya zane shi in ya kawo wargi a tattare da mu.
Wannan maganar da sarka yi haka take.
Wannan shawarar ta ku haka take.
Langa-langa, yau fa akwai wasan Real Madrid, kuma a bisa dukkan alamu sinima nan za ta yi masifar ɗinkewa, domin na je na ga wasan su da Barcelona ne, kuma ka san local derby.
Haka za a yi. Wannan siniman ya kamata ya mudura. Ya kamata ya muka dira siniman nan wasu daga cikinmu za su biya su shiga ciki. Wasu kuma su tsaya waje, duk wanda ya wa babur ɗinsa ajiyan galala a daki kansa tun da masa wajen zama. Mu kuma muna ciki za mu ringa fama da ajiyun mutane a ciki.
Ai mu muna ciki.
Wato aikin ka ya tabbata.
Rufa min asiri. Ka daina kira na da baba na kaga ya hana ni tsayawa da kai.
Haba Hafsatu, kar ki manta baban nan naki ba za ki zauna da shi na dindindin ba. Dole ne ki nemi abokin zama na har abada. Dalilin da sa ki na zo wajen ki saboda in nuna miki irin son da nake miki.
Gaskiya haka ne, amma kana tunanin abin da kai wa babana ba zai hana in daina kula ka ba?
Ki share maganar old man ɗin nan, maganar tsofin nan ki ba su. Idan yayi magana ni ma sai in tura masa na tsohon su je can su karata. Kin gani? Ni abin da nake so da ki haɗin kanki. Idan kina so na ina son ki. Shikenan sai ki musu bayani kawai kin ga sai ai magana aure.
Shikenan.
Ba wani abu, amma ina son daɗa tabbatar nake cewa ni hamshakin ɗan kasuwa ne.
Mai neman halak tsantsa. Eh, don haka abin da nake so da ke, son ki nake yi na haƙiƙa ba da yaudara ba. Kuma kafin in bar nan sai kin gaya mini wata irin buƙatar ki ta gaggawa.
Shi kenan. Buƙata ta yanzu ina son ₦5,000. Saboda gobe za a bikin wata ƙawata. Za mu ɗinka anko.
Hafsatu, ni 5,000 a wajena ba komai ba ne. 5,000 ni a wajena daidai yake da ki ɗauki allura ki tsoma a cikin teku ki zare. Haka 5,000 yake a wajena.
Ai sai ka bayani.
Matsalar bana yawo da kuɗi a aljihuna, amma zan je banki zan fito da kuɗi, zan turo miki ko kuma in kawo miki har gida da kaina.
To amma dai yau za ka turo, ka san gobe ne siyan ankon.
Eh, a to kin san tunda a banki za fito da shi ko da safe haka ma dai ko?
Ba me za a baka? Babban ko ƙaramin? 250 50. Gaba da 500 kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A wani yare?
Gaskiya ba lafiya.
Me faru kuma?
Wallahi Hajiya ce take kwance a asibiti rai a hannun Allah, wallahi ba lafiya.
Ya ƙuli ya laita ni karamtar lahayati. Hajiya ba ta lafiya.
Wallahi shi ne Alhaji ya turo ne ya ce zo wajen ka kara masa rancen 5,000 kafin ya fito.
To, ba ku na su. 5,000 ko? Allah ya sauke. Ka shi na musu gaisuwa. Alhaji da rancen kuɗi a garin nan. A'a, yanzu kalli yaran dai kamar ba shi ba. Allah sauke, Allah sauke.
Hajiya, to Allah in yarinyar nan ta shigo, ki zaunar da ita, ki nuna mata ya kamata a yanzu ta fito da mijin aure. Saboda na ga wani katafe katafen ɗan iska ya fara zuwa gurin ta zance. To gara tun kar ba ta nisa ba in mata hanci.
To, zan mata magana Allah ya.
Saboda irin wannan ne in aka sake kuma sai abu ya zo ya zurfi har sai abu ya zo ya ƙarfin mutum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba. Ina yini?
Lafiya lau.
Abuja Abba.
Wani irin abu ne kina tafi kina dariya ke kaɗai?
Abba ba komai. Abba ana sallama a waje.
To, zan fita.
To.
Amma abin da nake so, abin da yanzu nan na gama gaya miki, to ku yi magana da ita kafin dawo.
Shi kenan zan mata magana.
To, to madalla.
Sai ka dawo.
Umma, wace magana ce?
Na'am. Dama ba ta magana ba ce, magana auren ki ce. Ya ce lokaci ya yi da za ki fitar da miji kuma ke ma kin san dai ya kamata ko?
Gaskiya ne yanzu ma Umma na samu miji.
Kin samu miji?
Kin ga kuɗin ma da ya aiko min da shi.
To.
5,000. Na samu miji kuma ya ce zai turo.
To amma da kin yi maganar nan tun mahaifinki yana nan ai kin ga da ya fi ko?
Gaskiya Umma wallahi ranar da baba ya gan shi ma kore shi yayi. Kuma gaskiya ni Umma ba wanda nake so sama da shi. Gashi yaro, gashi kuma hanshaƙin ɗan kasuwa.
To ba laifi. Ta hakan ma daidai ne to amma ai ina ganin waɗannan kuɗin sun yi yawa. Duka gaba ɗaya a ce an wa mutum kyauta da su lokaci ɗaya ai sun yi yawa.
Ba wannan kuɗin ba wani masu yawa ba ne ba, Abuja hanshaƙin mai kuɗi. Wannan kawai ya ɗan turo min ne ma da shi wallahi. Kuma ya ce ma in gaishe ki.
To, ni shi kenan.
Zan girki ne? To a tambaye shi.
To Alhaji ni ɗin ta wasa ce? Shekara da shekaru? Ai. Alhaji, kayan abincin mu ya ƙare sauran kaɗan.
Ba wata matsala. Ina fita da yamma zan kawo. Wai, ina yaron nan ne tunda na shigo ban gan shi ba.
Alhaji ai tun da safe ya fita makaranta. Ina jin da yawa Alhaji karatun ake musu da yawa. Shi yasa ka ga bai dawo ba har yanzu.
Wai sai kike cewa makaranta makaranta makaranta. Yaron da ya zama kawai gashi nan ɗan iska kawai ba a rabu ba boko. Yanzu shekaran jiya jiya nan fa aka kawo min ƙararsa. Ya ƙwace wani mutum agogo a bakin gidan sinima. Sai na biya 20,000.
To, Alhaji haƙuri za ka yi. Dama naka ai sai naka.
In na ƙwarai ne ba?
Wannan yaron zan iya ɗaukansa ba nawa ba. Irin munanan halayensa. Ɗa kuma ba ɗana ba?
Alhaji, me yasa kake faɗin irin wa'annan miyagun kalmomi? Kai da ɗanka. Ɗanka ne fa Alhaji.
Bai kamata a ce kina juya na haka ba, gwara ki fito fili ki faɗa min ke faruwa.
Kamar ya ban gane me yake faruwa ba. Na riga tun da ka zo yanzu misali na maka bayani cewa akwai wanda nake so. Ka gane? Kuma ni ba zan ɓoye maka wani abu ko ba haka ne.
To ni gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Kenan iska ta zaka ta wahalar da mai kayan kara.
Amma kuwa wannan kuma ya Hafsatu.
Wannan ai ɗan gwaggonmu ne, ai ko shi ake yi gidan shi ne yanzu ya zo ya ce mai yana kan shawara ya kamata mu ɗan yi magana.
Shi kuma mai matsayin?
Wannan saurayina ne wanda na gaya maka zan aura shi ne.
To na ji ki gaya masa ya ware.
Bari ka tafi. Ka tafi dan Allah. Dan Allah ba har ka tafi mana a'a. Kai. Sorry da Allah kai haƙuri. Ka ji a wani.
Ba wani abu.
Ya zo ne akan wani ɗan ba shi shawarwari akan budurwar shi shine nake mashi wannan magana. To yanzu yaushe za ka zo mu je? Babanmu ya ce in gaya maka yana neman ka ka zo ku gaisa. Ya ba.
Hafsatu kenan. Ba wai zuwa gidan kun ba ne ba na so, kawai gudu nake kada in je tsohon ke tozarta ni, kin gani ba juriya zan yi ba.
Kamar ya ke zarta ka? Ai kai ma na wani irin magana ne. Tun da dai ni na buɗe baki na ce ma ka zo na ce na san ganin ka ai sai ka zo.
Sana'a ta ne ba za ta bar ni in ringa samun dama ina shiga gida ina samun iyayenki ba, saboda kin gani yanzu haka na bar yara suna nan a can guri a kasuwa an kawo kaya tirela tirela su sauke. Kawai ki gaya musu zan zo gobe, saboda kin ga yanzu dare ya fara yi ko mu sana'a mu ta fi ci da dare.
Dama kwari suna kaiwa dare?
A wani langala kusan kwari ba.
To sai kuma ka yaya?
A'a to ai wani yarinya ce ta gaya min ta ce min za ta je ta zo da shi wanda ta kawo ta ce shi take so.
Yanzu kin ga ana wani rawa kai wai za a yi aure kuma zai nan gaba kuma ka zo kawai a zo a saka ka zama alƙalin sulhu.
To haka ɗin ne, amma kuma ka san dai tana na a ka'idar ta na cewa ita ba za ta auri mai mata ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Tare da shi muke.
Ka ji ma tare suke.
To ai shi kenan ba an ce yaro ba ne ya shigo mana, ba wani abu ai.
Sai ki je ki shigo da shi.
Ba wani abu ya shigo.
Ai Allah ne. Barka.
Wato irin wannan abun yana bani dariya. Yanzu wata ran kuma sai a zo kawai ka zo kana wannan faɗa. Amma yanzu ga kanta sai wani rawa yake ga masu aure.
Salamu alaikum. Mun dawo.
Na wani?
Lafiya.
Barka da yamma.
Hafsat,
Na'am.
wannan shine dama?
Ni ne.
To kai, to shikenan. Waye kai ma tukuna, me sunanka?
Eh, ni sunana dai na farko Muhammadu Awalu. Amma kuma dai an fi sani na da langa-langa. Ɗan gidan Aramma Alhaji Musa Mai Dala'ilu.
Wali langa-langa. Ba a wali rufin kwano ba?
Langalangan da yin kiya ce ai. Dan haka kasuwancin namu ta kama.
To amma a wali duro ne, to shikenan. Langa-langa. A nan garin a wace kasuwa rumfarka take, lamba nawa ce?
Nan ne kantin kwari yayi. Wallahi saboda ni sana'a ta gaskiya ta fi ƙarfin rumfa a kasuwa. Saboda ni mutum ne mai siya da siyarwa, kuma ni mutum ne mai shigarwa da fitarwa. Wallahi kuma gaskiya sana'a ta rago baya yin sa sai jarumi.
Amma kana da sana'a da yawa.
Ya ba ma yawa ba. Mu nan ya zo ya same mu nan ragon maza ka tara kenan ko? Tunda ka ce shari'a ka sai jarumi. To wani irin nau'in kaya kake sayarwa a kwano?
A kawai dai sana'a ce dai hakan nan. Saboda mu duk wata abu in dai za a siyar a saya, to muna siyarwa. Don ko baka yi niyyar siya ba sai mun sa ka siya.
To ni shigarwa da fitarwa ce ban gane ba. Kowane mutum ma mai sayarwa ai shigarwa yake da fitarwa. Wannan ba wani abu ne sabo ba. To shikenan, me ka zo yanzu?
Na zo ne akan maganan auren yarinyar nan. Saboda mun yi magana aure da ita, shin ta ce ya kamata na zo in ga kicimominta.
Kafin nan sai a yi magana auren.
Mu ne kicin mu? Hajiya.
An yi siriki.
A'a, ba ko wani abu da ake nufi ba, ana nufin kicima iyaye kenan, shine kicimomi iyaye.
To, da wani yare ne wannan?
Wannan yare ne irin tamu ta 'yan kasuwa. Saboda ina ga cikin abokan sana'a na kan ba wanda bai iya wannan yaren ba.
To a matsayinka na mai hankali, in har akwai hankali a tare da kai, kana ganin ya cancanta mu baka 'yan nan ka aura duk da abin da ya gudana yanzu ka shigo gidanmu ɗin nan mun yi wa'annan maganganun da kai, kana ga ya kamata a yi?
A ya danganta ya Alhaji, saboda kaga tunda har tana so na ina son ta, ina ga ai ba sai an yi wani dogon zance ba. Kawai sai a yi maganan aure kawai a ce in turo iyayena sai a yi maganan aure. Amma kuma Alhaji gaskiya ni shawara guda ɗaya zan baka. Gaskiya bai kamata ba ka ringa tsanantawa kan lamarin aure na masoya. Saboda Allah fa zai iya kashe ka kuma bayan ba ka yi auren.
La haula fi sha'anillah.
Haka ne. To ai da farko ka ce kai ne dan gidan mai dala'ilu ko?
Ƙwarai kuwa.
To ko dan gidan mai ahalari ne, ina jin kuma a gidanku karatun ba ku iya ba. Bari a koya maka yau. Yadda ka gane Allah zai iya kashe ni ka auri wannan yar, to haka zai iya kashe ka kuma baka aure ta ba. Haka Allah yake. Allah ya sa ka yi masa irin wannan fahimtar. To, shikenan, yanzu dai kawai tashi ka tafi. Magana ta kare. Idan na mutu, to sai ka zo ka auri wannan yar. Da matukan ina raye ba kai ba irin ku ba langa-langa ba ko duro ne bai isa ya auri wannan yar ta ina da rai ba a irin wannan yanayin. Je ka.
Kawai shi ne ke yankin gama ki same ni a waje.
A yi mai?
Iya jiran ta a waje ta sai ta da shi.
Kika fita daga nan gurin sai na cire miki wuya. Sha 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 mahaukaciya kawai kin je kin wannan mahaukaci ne.
A na gaske. Malami ana kiran zamani, ai ban taɓa ganin irin wannan ba.
To, Hajiya kin yi siriki langa-langa.
Wa alaikum salam. Dan Musa. Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Ya Alhamdulillah.
Ina gajiya. Ya kasuwa?
A lafiya lau. Ya mai jiki?
Mai jiki ba kace?
Mai jiki mana nan ɗanka ya zo ya ce dan Allah dan Annabi in ba ƙarancin 5,000, iyalin ta ba su da lafiya, na kawo na bashi ta. To na so in zo ba yara a cikin shagon. Shi ne ce to bayan Allah ya sa maka da kai na maka bayani.
To wallahi tallahi ƙarya yake. Yaron nan fa ya lalace gaba ɗayansa. Ka san me sunansa yanzu?
Eh.
Wai langa-langa.
Wallahi nan ya zo ya ce iyalinka ba su da lafiya in baka 5,000, na kawo kuɗin na bashi.
To kawai yanzu abin da za a yi, kayan ci na zo dama na siya. Abin da za a yi, ka haɗa mun kayan ci 5,000 ɗin da ya zo ya karɓa, sai ka haɗa mun lissafin sai ka bani.
A Alhaji ta baya. Ita wacce 5,000 tun da Allah ya riga ya amsa dare ta. In so kuɗin shayin kayan shayin yanzu sun ba sai rubuta kuɗin su.
Ai ya zama dole in baka kuɗin nan saboda dan ni kai ba dan shi kai ba. Amma ni na san matakin da zan ɗauka.
Alhaji Musa, Alhaji Musa, manya manya in ji ƙanana. Biyu ya fage sai tofa, ai a gama sai doki, uya wuta sai ƙarfi. Alhaji Musa kallamu.
Eh, Alhaji Manu, Alhaji Manu.
Subhanallah.
Kana nan har yanzu. Allah sarki.
Yawa, manyan ko ƙanana? Eh, Alhaji.
Eh, babban, babban.
Ma shi wannan babban 2,000, kuma don bisa na kwali 270. Sai kuma ganyen shayi shi kuma na madara na san katan guda ake ba.
Haka yake. Allah sarki.
Yawa, abin da ya kama 4,500.
Eh. To ai ba matsala, sai in baka. Eh, sai in baka.
Kana da kuma da.
Yawa. To.
Ya kamata ka dinga zuwa ƙofar gidanmu muna zance har babana ya amince da kai.
Ni ba yau zuwa ƙofar gidanku ba ne ba na son yi. A'a, ina son zuwa ƙofar gidanku fiye da yadda kike zato. Amma ke kanki ki san wannan mahaifin naki dan zafin kai ne, kuma ni ma dan zafin kai ne. Idan ina yawan zuwa ƙofar gidanku za mu ringa haura da shi muna saukowa. Yasa nake kiyayewa kuma zo nan in zama ta in kina son ganin ki zo, idan ina son ganin ki tura a kira ki.
Amma dai ka san yin ladabi ne ya sa akuya ta je gaida kura, kuma kura ta gama shafa jikinta tsaf sannan akuyan ta dawo ta juyo saboda tsabar ladabi. Ya kamata kai ladabin shi tunda mahaifina ne ya haife ni, kuma dole in kana so na kai ladabin iyayena.
Kina tunani akwai wani ladabi da zai sa akuya ta je ɗakin kura har kura ta shafa jikinta kuma akuyan ta tafi?
Kwarai da gaske, tunda ku gashi ma na gaya maka.
Amma wannan abun da kamar wuya mai gurguwa da auren nesa.
Eh?
Ni abun wuya ana.
Ba wani abu, za mu jaraba mu gani ko za mu iya irin wannan ladabin.
Ya dai kamata a san abin da ake ciki. Ni wallahi da na ambaci akuya ma har na ji kwaɗayin nama.
Kai Hafsatu, daga ambaton akuya sai ki ji kwaɗayin nama? To kar ki ji komai, in dai nama ne za a kawo miki wanda zaki sati kina ci, har gida za a kawo miki.
Na dai da kai son gwaninta.
Ai duk wani abu da kike gani a rayuwa ta duniya kina so, ko sarƙa ce ko menene, duk tsadar sa ki faɗa za a ɗauko miki. Wannan shi fi sauƙi.
Hajiya! Hajiya! Fito ki zo ki ji abin da kike yi.
Alhaji, yau kuma da me ka zo gidan nan Alhaji? Ɗan namu ƙwaya ɗaya saboda Allah.
Ɗanki da ke kaɗai, ɗanki ke kaɗai, ni ba ɗana ba ne. Yaro kamar ba ni na haife shi ba.
To ni dai na gaji. Dan Allah a bar wannan magana Alhaji.
Yaro ya je kasuwa ya karɓo 5,000 ce ni na turo shi.
Haba Alhaji. Ai hannunka bai taɓa ruɓewa ba kayan ki kayan ci ba.
To wallahi wannan hannun, wallahi tunda ba na bari yanki ji zan kafin ya da shi.
Malamai ma fa suna haihuwa ɗan iska. Kuma ya zama zakka a cikin 'ya'yansu.
To kina nufin ni na fara da ɗan iska kenan?
Ai ba haka ba ne Alhaji. Ai abin sai dai addu'a, sai dai kawai kamar addu'a Allah ya shirya shi.
To na gaji da maganganun mutane da surutun mutane, na gaji. Yaro ba shi da aiki a ce Allah sanya yanzu sai dai aikin tsiya ko ina. Eh?
To kai haƙuri Alhaji.
Kawai da Allah ya
Ina so ki fahimta. Ni dai son ki nake da aure ba da yaudara ba.
Ni fa na riga na gaya maka, na fito na maka bayani. Ina da saurayi na, ɗan hanshaƙin masu kuɗi kuma ɗan kasuwa. Yaushe zan tsaya ina jiran ma'aikacin gwamnati wanda sai wata ya ƙare sannan za a bashi albashi? Me na ƙasa ya ci balantana ya ba na sama. Da Allah ka samu mafita.
A haka ne, ba za ki gane ba. Amma kin san cewa yanzu kuɗi ya koma hannun ma'aikatan gwamnati ko?
Wasu ba, ai da an da ganin alama mai ƙarfi tana ganin ƙiba, daga ganin waɗanda kuɗin ya koma hannunsu sun fita daban.
Aure nufin Allah ne. Abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kai. In kika bani haɗin kai komai zai daidaita.
Allah ma ba zai nufa ba. Wallahi yawwa. Ga saurayi na nufowa, dan Allah dan Annabi ka tafi. Ka tafi, ni bana so ya gani da kai ma ka rage min aji.
Kai me kai kana?
Shi ne ya kawo ku.
Kaga malam. Ka bar nan da kafanka tun kan mu ce ka tafi.
Ko a cika mishi aiki ba? Kana namiji.
Ina namiji ka ce in bar nan. Ka yi kaɗan.
Kaji, kana namiji ina namiji. Ni kake ga haka?
Kai, wani ɗan maguzawa ne ya shiga mana gida yanzu da rago nan? Kai ne ba maguza?
Eh. Ba kai aka kawo ba, yarka aka kawo wa.
Balangu nake yi? Langa-langa ne ya ce a kawo maka. Duro ne. Kai, kai tashi. Tashi shiga gida. Kina tara min mutanen banza mutanen wofi.
Yanzu
To kai baka da zuciya amma ko? So nawa na ce ma ka daina zuwa nan? Ko ma ne kai?
Yanzu kai baban banda abun nan naka. Haba, me yasa kake haka ne? Yanzu yaushe rabon ka da ka samu irin wannan a gida in ba sallar laiha ba.
Amma kai baka da hankali. Wurin yarsa fa ka zo neman yarsa kake da aure amma ka ga mai irin wannan magana.
Me kake ga ba da hankali? Eh? Me kake ga?
Ni din ma?
Sorry dad. Ba kai ne da ka ba, amma za mu haɗu ne later.
Amma duk inda ka fito wannan ɗan yara ne. Ya sunanka?
Sunana Buhari.
Me ya kawo ka nan tare da su wayan?
Ba tare da su nake ba.
To,
Na zo wurin Hafsa ne.
santa kake da aure?
Eh.
Ka turo mahaifinka gobe ya zo ya same ni.
To Alhaji.
Eh, na ga kana da ruwan mutunci.
Na gode.
Eh. Na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da na gaji.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sannu da zuwa.
Ai kai ne Alhaji Musa ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kai ne uban yaron nan Awal ko?
Eh, ɗana ne.
To yaron yana zuwa gurin gidana ne wai zance da sunan zai auri 'yata. To shine na zo in maka bayani kamar kashedi.
Kar in ƙara ganinsa a ƙofar gidana, kan ƙara ganinsa da 'yata suna zance da sunan wai zai aure ta.
To in Allah ya yarda ba zai ƙara zuwa ƙofar gidanka. In Allah ya yarda ba zai ƙara zuwa.
Yaron ne na lura bai da mutunci, domin abu yaro ya ta kai har ya zaro bel yake duka na ni.
Dukanka da belt?
Duka. Ka gani? To yanzu wannan ka yarda ya aure 'yarka?
Ina.
To shine na ce to gara in zo in ma bayani. Idan kuma yanzu ba kai komai ba, to nan gaba fa in na ƙara ganinsa ba duka ba zagi, kawai caji ofis.
Yawwa, to in kai haka ka yi min daidai. Yanzu je ka wurin 'yan sanda kawai ka je ka yi report ɗinsa a can. Shikenan.
Kai ba za ka iya komai ba.
Eh a'a, ka je kaɗin dai ka dai je ɗin.
Yaron ne na lura gaskiya bai haifu ba. Domin kai yanzu da ganinka an ga mutum. To amma in dai wannan ɗanka ne albasa ba ta yi halin ruwa ba. Allah.
Eh shikenan dai je ka.
To.
Eh je ka.
To shikenan.
To shikenan.
Sai an jima. To madalla.
Saka lafiya.
Allah ya sa.
Yawwa.
Yawwa.
Ina da shi wallahi mun jiya da shi ba. Sai kawai ina tafiya kawai sai na gan shi a can. Ya ɓata min lokaci wallahi.
Ya gida.
Lafiya ƙalau wallahi. Ba ni ₦1000 da kika yi kika tambaya.
Na gode wallahi. Shi yasa nake son ka. Saboda duk lokacin da na tambaye ka abu, nan da nan zaka bani a shi isa duk sanda na tuna ka a kullum a cikin zuciya na sai in ji ina son ka.
Haka ke ji komai. Wannan duk mai sauƙi ne, duk lokacin da kika buƙaci wani abu kawai ki bayani. In dai kayan duniya ne kika gani kina so ki ce kina so za a kawo miki.
Kai, tashi tashi. Ka ga nan da ƙasa ce na ƙara ganin sawunka kurin ba ma kai ba sai ka yaba wa aya zaki. To me ka zo nan so kai wani irin daƙiƙi ne? So nawa na ce kaka sake zuwa gurin yarinyar nan?
Baba ni ai ba gurin ƴarka nake zuwa ba, ni wajen masoyiyata nake zuwa.
To uban waye ya haife ta ita wanda kake zuwa gurin ta?
Ba kana so ka ringa hana ruwa gudu, yarinyar nan fa tana son ka. Ka bari a yi wani.
So ko?
No, baba, sa'an ka ɗaya ƴarka nake son aura. Amma in ba haka ba, da ba ka ƙara magani ba. Take
Alai barka zuwa. Hajiya. Hajiya.
Na'am. Ya aka yi ne baban Awal?
Kada ki sake raba ba'awar. Kawai i tattara nashi ya nashi iban mun gida. Na gaji da irin waba'in da yake janyo mun.
Ba zai yiwu ba. Ɗan na guda ɗaya in ce za ka raba ni da shi? Me kake nufi?
Hajiya.
Na'am.
Ban ga abinci na ba na aka ajiye mu.
Yana
Na duba ban gani ba. Kai! To bara in gaya ma. Ka shiga yanzu nan ka tattara naka ya naka ko mutsanka tare kucanka ka fita ka bar mun gida.
Ni gidan nan ba inda zan je. Wallahi ina nan a cikin gidan nan zama daram. Don me? Saboda ni nan gidan ubana ne kuma da nan nake gadara. Wallahi sai dai mutum ya fita bar min gidan nan koma gidan nashi.
To shikenan, na ji. Idan na kira 'yan sanda suka zo, za su fitar da kai.
Ba ma suna kira 'yan sanda ba, sai mu fita ba gidan ni a gurin.
Ni da mun gidan nan ba mu haƙuri nake, an ce an takura min.
Kai rufe mun baki. Alhaji, kai haƙuri. Amma in ka ce ba za ka yi ni da shi.
Na saki. Je ki tattara shi
Inda zai iya ɗaga hannu ya mahar mahaifinka, to ba mijin aure ba ne. Don ku ko a yawon dandi kuka haɗu da shi har ya iya je nemi inda mahaifinki yake, ya ɗaga hannu ya mare shi, to ai ba namijin da zaki nema da shi ba ne, ballantana magana ta aure.
To na ji Umma, amma a gaskiya Umma, idan na tuna irin abin alherin da Auwal yake min Umma da kirkin da yake min Umma, gaskiya ba duk ɗa namiji ba ne zai iya maka irin wannan. Gaskiya Umma ya kamata a duba.
A ƙyale ta. Yanzu Hafsa wato shikenan, Allah baki haƙuri, to mun haife ki, da Allah ki yi haƙuri, mun haife ki, mun miki laifi ko? Tabbe ta. To wai shin ma ca nake sai da muka haife ki, muka shayar da ke, muka tufatar da ke, muka ilmantar da ke, har kika kawo munzalin yadda kike yanzu, sannan har kika gane ma waye wani mai son ki, har kika gano wani Awal. Yanzu kenan mu mun gama aiki, ba mu da amfani duk wancan abin da muka yi. Awal ne yanzu mutum ko? Tabbe ta. To shikenan. To amma dai ya kamata ki san cewa da alkyabbar tsiya gara bantan arziki. Kin gane ko?
Amma ina son ki sani, duk duniya ga baki ɗaya kin san baki da kamar ni da mahaifinki, ko kina da su? Babu. Amma har kike irin wannan furucin a gabanmu saboda rashin kunya. Ba kunya ba tsoron Allah, ki dube mu ki gaya mana wannan maganar ko?
To ba mamaki, rayuwa ce. Lallai abubuwa sun zo ƙarshe. Yanzu a gabanmu kike faɗin wannan maganar. Yanzu ki a tunaninki da hankalinki, mutumin da iwa mahaifinki irin wannan wulaƙanci, amma dai har yanzu ke kina nan a tattare da shi, kina ganin shi ne muhimmi, shi kika zaɓa kika bar iyayenki. To shikenan, ga magana ɗaya. Wannan maganar nan gaba ko da ta kaje ta kazo, ki tuna da na faɗi wannan a nan. Hadarin kashi iskarsa tusa ce. Allah ya sa ki riƙe wannan.
Wallahi tallahi yaya, ban ga irin cin mutuncin da ya mini ba, kuma irin cin mutuncin da Musa ya mini a duniya na irin shi ake so, domin ya riga ya gama min cin mutunci na ƙarshe a duniya yaya. Haka kawai ya samu ya hura min wuta ya haɗa da ni da yaron nan ya kore mu. Wani ba gidan ubana ba ne, eh ba gidan ubana ba ne ba, kama hanya in tafi. Kai ma kanka abin da ya gaya maka wallahi da kana nan wallahi ko kallon Musa ba za ka yi a hanya ba. Ai Musa ba mutum ba ne, butuli ne shi.
To kin ga dakata. Gidan ubanki da ya ce ki taho, Allah ya miki arziki kina da gidan uba.
Eh, haka yake.
Kowa ya san ni ne wanki, kuma nan ne gidan ubanki tunda ni ne wanki. In Allah ya kai mu gobe zan tafi kasuwa sai in biya. Shi ya nuna min nasu gidan uban. Eh, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Sai ya nuna min nasu gidan uban. Tunda ke kina da gidan uba kin zo. Ba nan ya zo garin nan da burgami a hannu ba na rufa mai asiri na bashi ke shi ne ya wannan cin mutuncin bai isa ba. Bai isa ba. In ke kin zo kin zauna a gidan nan to wannan kai zaka bar gidan nan.
To ai kawu cewa ma ni ba ɗansa ba ne.
Kai, kada sake jin wannan magana.
Menene? To waye ubanka?
To ni haka ya faɗa yi.
To shi kenan tun da abin ya zama ka in za ka zauna a gidan ubanta kai ma ka tafi gidan naka uban.
Yaya? Wannan a ƙyale da ba ɗansa ba ne mene
Ban gane a gyale ban bar shi a nan gidan?
ba.
Ke dai kya zauna amma shi ba zai zauna ba zai ko.
Koran me ya yaya?
To shi kenan ku zauna.
A nan gidan kawuna ne.
Ubanka ne? Ni ubanka ne ni?
Yaya ba a yaya dan Allah a
Ba ka tafiya gurin uban na gari can ku karata?
Wannan yanzu to tsaya.
Gayyar tsiya. Dan waye?
Ya ka ji Alhaji na yarda da wannan magana. Ke ki zauna. Kai kuma ka koma gidan ubanka.
Ishiru hajiya.
Haƙuri zaki dan Allah.
Ishiru hajiya, Allah ya kai mu gobe. In Allah ya kai mu gobe kafin na tafi kasuwa zan biya ta gurin shi. Zan je sai ya bawo da bayanin ya gaya min abin da yake nufi. Ni sai a wannan iskanci? Ya isa ya min wannan iskanci?
Ka gan shi na simi simi. Simi simi kamar
Ba dai sai ku je gidanku ba? To ga ku a gidanku Allah ya kai mu gobe da ya same shi.
Ai in ka je ma ƙarshen ta ce ƙarya yake ya fi kowa sanyin baki.
Wani irin ƙarya?
Wallahi ca zai ƙarya nake ai ka san.
To amma dai cewa yake tafi gidanku ko?
Zai ga wannan yaron shi ya ce min mu tafi ai nan ba gidan ubana ba ne ai ba da kuɗin ubana aka sai gidan aka gina ba.
Ishiru Allah ya kai mu, Allah ba mu alheri, Allah ya kai mu gobe. Sai ya ga yadda ake cin mutunci madarasa.
Kai shirya za ka koma gidan ubanka.
Haba matar yaya, ina zai je? Ya kore shi, ya ce maza maza ya bar gidan nan, ba gidan ubansa ba ne ba ina.
Anti Hauwa, dan Allah ki ban silaina na ci dan wake. Anti, anti, anti Hauwa, dan Allah ki ban silaina na ci dan wake. Ke, ke. Anti Hauwa, dan Allah ki ban silaina. Ga abokai na sun zo suna jira na. Za mu wasa, to daga nan kwa za mu zarce mu ci ɗan wake. Ke, ke.
Ka bar kirana, kai za'iri, ka bar kirana. Ka kai ni kannan idan ka kai na ba kawai na. Amma silaina samsam bani ba kawai dan ka ci ɗan wake.
Ki duba girma na na wuce na kai ni ka. Ki sami yara su ne za su kai ni ka. Ni dai ba zan iya ba, don Allah ki ban sile kawai ci ɗan wake.
Tun da ka sai kai ba za ka kai ni kan ba. Ka ɗauki shara in ka zo in ba ka gumba.
Ni?
Ko kwa sai ka wanken kaya idan kana so ka ci ɗan wake.
Ba zan iya ba. Hannuwana kin ga yau ciwo suke yi. Ki duba kaina a yau sarawa yake yi. Ina ba zan iya ba, ni dai kawai ke ban sila idan na ci ɗan wake. An Hauwa, don Allah ki ban silai ni na ci ɗan wake. Don Allah ki bani. Me ya faru don Allah cikin gidana? Kai ja'iri ka zamto faɗa guna. Me ya faru ya ka taho ka zo faɗa min na gano haske. Akan silai ne dan na ce gaban silai na. Zan siyo ɗan wake na sa cikin cikina. Ta hana ni kuma ni gashi yau ina so na ci ɗan wake. Ke? Ke? Akan silai ne shi ne kuke ta cece kuce. Kai ja'iri ban so ka ƙara wanga zance. Ga silai 50 ya ka taho ka zo ka karɓa ka ci ɗan wake. Yawa!
Ga silanka don Allah ka zo ka karɓa ka ci
Ba na so.
Zo ka karɓa mana. Ga silanka don Allah ka zo ka karɓa ka ci ɗan wake.
Ba na so. Baba ya bani silai 50 domin in je dan na ci ɗan wake.
Ina jin ka.
Ai na yi da ƙullon mangoro, na rabu da guda.
Ban gane ba.
Ɗana Awal, ai na kore shi. Wai shi ne mahaifiyarsa, wai ita ba za ta iya zama ba tare da shi ba.
Sai
Na ce to kawai su je gaba ɗaya.
wajen Subhanallah. Lalle kaya da kullum mangwaro karaba da kuna.
Shi ne.
Tsuguna ba ta ƙare ba. Haba. Kamar kai ɗin nan kana cikin wannan katon gida. Ka zo na
Ƙwallon kurkai kiɗa ba iyali a tare da kai gaskiya bai dace ba.
Shawarar zan baka ita ce. Dole ka samu wata. Kaura.
Gaskiya ka zo da shawara mai kyau. Ka sa abin da zan yi? Yanzu kawai bazawara zan samu.
So ta gaba.
Shi ke nan mu haɗe.
So ta gaba.
Shi ne labara. Wallahi na abin da zan yi kenan. Wallahi bazawara zan samu. Kai.
Ana sallama kana jin mutane. Barka ne. Ina ce take? Tana ɗakin da? To tashi mana zan zauna. Kai wannan yaron wai wace irin tarbiyya aka koya maka ne? Wannan irin ba ku ce. Sai wannan ku da ta banza take kanka. Wai irin rashin hankali ne wannan. Wannan idan kana son ka zauna da mu a nan, to dole sai ka bi tarbiyya da al'ada da abin da addini ya koyar da mu, sannan ba abin da kake a gidanku shi zaka zo kai mana nan ba. Sakaran banza, sakaran mafi, wannan wani irin kaya ne? Ka zo ka sa kaya a jikinka, shi ba bargo ba, shi ba kafir ba a jikinka. Haka wannan wani irin rashin hankali ne. Mun gana irin wannan muke saka saboda haka su kai ma su zaka saka. Ba na son ka dinga sa irin wannan tsinannin kayan a jikinka. Kan na ƙara ganin ka da irin wannan kayan ana. Ina je take?
Na ciki.
Ka je ka ce ina kiranta. Baka san ka ce ka gode ba?
Na gode.
Mutumin banza, mutumin wofi. Waya ba shi kaya ba sun ce ya fa buɗe baki ya ce ya gode bai iya ba.
Wannan fa kai ka iya shi tunda kai aka koyawa, amma shi ba koya mai yaro ne babu tarbiyya yanda ka san dabba haka yake.
Abin da za a yi, ba za mu zauna mu sa musu ido da shi da uwarsa haka ba. Zan je in ƙarasa, zan je in nemi mahaifinsa mai bayani.
Baka ji nan ba?
Lokacin da na je baya nan. To kin ga ya kamata in koma ya zo ya gaya mana wacce ake ciki. Mun ji yar uwa tana zaune a gidansu, wannan dan nashi ya koma gidansa shi ma.
Ta ya kusa.
Zan je in watsa ruwa. Idan na watsa ruwa sai in ƙara.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka zuwa.
Barka. Na gajiya. Ya gari. To abin da yake tafe da ne zuwa ne maka raddi akan abin da yar uwata ta je ta gaya min.
To ya
Maye ne ni, barawo ne ni, dan fashi ne ni. Nema ma kake ka fita daga cikin addinin musulunci, to ta je ta gaya min.
Ni to ni ban gaya mata haka ba. Ɗana ne ya gagaran shi ne na kore shi. Ita kuma a matsayinta na mahaifiyarsa ta ga ba za ta iya zama a gidan baya nan ba. Shi yasa na ce to na sake ta.
To shikenan, mu muna da gurin da za mu ajiye ta. Amma wannan ɗan naka za ka dawo da kayan ka ajiye gurinka. Ni dama ita kaɗai na baka. Zan ci gaba da ajiyar ƴar uwana tare da mu, Allah ya mana wadatar zuci, za mu ajiye su.
Yanzu dai ba tana gurinka ba?
Tana gurina.
Za ka gani.
Me zan gani? Ba abin da na saba gani sai alheri, kuma shi zan gani.
Kaga Alai Isa, ya kamata in nushe ka.
Eh.
Wallahi tsalle ɗaya za ka yi ka faɗa rijiya. Sai ka yi tsalle 1000 wallahi baka fito ba.
Allah ya maka arziki yanzu, ai tsalle ɗaya ta daga gidana ta faɗo gidanka, haka kuma za ta yi tsalle ɗaya ta koma cikin gidan nawa. Kaga kai mai arziki.
Na gaya ma gaskiya nake ai. Ba ruwana.
Za ku wulaƙanci mai kuɗi ko ka yi kuɗi za ka ci kuɗi.
Wallahi ba ruwana. Ai gaya ma nake yi. To.
Kawai gaskiya dan ni ba zan ƙara zuwa kofin gidan ku ba.
Me yasa?
Na gaskiya saboda gaskiya tsohon nan na kira da matsala. Yana da matsala. Tsohon nan nake mutum arziki ba ne.
Wani tsohon na kake faɗa wannan magana?
Ha? Ka hatta wani zagin sa ne ko wani sharri na masa ba. Ke kin san halin sa. Ko ba gaskiya ba? Shi ba shi zai aure ki ba. Kin gani? Tun da kika samu wanda zaki aura, to me kuma sai zai magana ai aure a tara jama'a ɗaura aure shikenan.
Na ji an ce ka bar gidanku ko da gaske ne?
Ai na kwana biyu da barin gidanmu. Wallahi tallahi kuma gaskiya Hafsatu ba mu yi san iyaye ba. Wallahi da tsohon na da tsohon naki gaba ɗayan su ba mutumin arziki a cikin su. Shi kin ga shi tsohon ki ga sa ido, shi kuma tsohon na ga surutu.
Duk da ka juya an sama aiki. Haba. Ya wani irin wannan? Sam. Su ba su ba mutum ya wata ba.
Na cuci kaina, na cuci rayuwata da na tsaya na yi wa Usman wulaƙanci.
Kin gane, ki daina kuka. Ni na san kina sona kuma na san ba laifin ki ba ne. Kin gane?
Usman.
Hafsatu. Hafsatu. Wannan gayan ka fara bin malamai ne. Ba wani abu. Za mu haɗu ne.
Ka yi haƙuri da Allah. Ka yi haƙuri abin da na maka, Usman. Kuma sai yanzu na san Auwalu ba shi ne mijin da ya dace in aura ba. Kai ne mijin da ya dace in aura, amma ka yi haƙuri.
Ba komai. Inda kin gane kuskuren ki. Kenan. Allah ya bar mu tare.
Na gode.
Je.
Gargara zoki da ba'i, gargara keci da ba'i.
Gara gara zo kai da fa'i, gara gara kai ne da fa'i.
Ya burina san yana ruhina, karki bore kin ji abar san raina. Ni ra'ayina ki zamto ɗakina, ni zan yi dace in haka har ya kasance ƙwarai.
Gara gara zo kai da fa'i, gara gara kai ne da fa'i. Kallon ƙauna ya ci akwai alfanu.
Da amfani kin ji sarai.
Gara gara zo kai da fa'i, gara gara kai ne da fa'i.
Gargara zoki da fa'i, gargara keci da fa'i.
Gara gara zo kai da fa'i, gara gara kai ne da fa'i.
Na ɗaga hannu na sama domin roƙo, gun sama kagi na wada babban koko. Ni burina kan kina yo fifiko, ruwa na ƙauna kan nake hango shi dangarar.
Gara gara zo kai da fa'i, gara gara kai ne da fa'i. Zan iya hauka kan kai dan ka kure ni, wayo wayo san kai na ruɗa ni. Kurkukun so kan ka sa a rufe ni, leƙen ka gwani na ya ɗaɗɗen dace na kwar.
Gargara zoki da fa'i, gargara kishi da fa'i. Gargara zoki da fa'i, gargara kishi da fa'i.
Gara gara zo kai da fa'i, gara gara kai ne da fa'i.
Gargara zoki da fa'i, gargara kishi da fa'i.
Gara gara zo kai da fa'i, gara gara kai ne da fa'i.
Ne kwana 2 ban fita aiki ba, kuka tuba ne ban sani ba.
Duba babu, babu gudu ba ja da baya. Don haka ma gobe za mu haɗu a nan. Amma kafin mu fita aiki ina so mu soma daga gida tukunna. Don akwai wannan aiki da nake son ya yi a gida. Don haka za mu haɗu a nan gobe.
Haba, yanzu na ji magana.
Dole ne in fesa langa-langa, kai kaɗai gayya, kwandon kaya?
Ba a cika ka a danna. Dole ne mu fasa suna a gurbi alkawari.
Salamu alaikum.
A'a. Lafiya da na kai da wani yaya.
Ba na nan ne?
Sai dai matar kawu.
Oh.
Kawu ya tafi nema.
Amma ki irin ta bacci rana.
Lalacewa. Dama alamar lalacewa kenan kaga namiji yana kwance zai ƙiƙi yana bacci ranar da ranar Allah kowa na neman kuɗi kai kana da kayan zai ƙiƙi da kai. An ce ka tattara ka koma can gidan kaki. Ga gaskiya.
Kuma da yake ni ma garan a gidan kawuna ne. Ai zai iya rabuwa da ke amma ni ba hali yanzu.
Musa zai wa walakanci saboda na je gidansa. A'a, ni kaɗai nake magana. Ni kaɗai ne, ba ni ne wani. Zauna. Ki shaida, wallahi tun da ya yi min haka na ji zafi a raina, wallahi shi ma sai na ɗanɗana mai zafin masifata a zuciya sai ya ji.
Wai waye wannan?
Alhaji Musa kan magana ba ga ɗansa a nan gidan ba.
Me ma? Ka kuma tsayarsa ka je ka kama gidansa. Dama na gani fa irin mutumin nan ba shi da mutunci ni na sani.
Wai ni zai ce wa zan gani? Wai ba ni da asali zan gani? Ni ko ni ne mai asali ai.
Wallahi mai kyau.
Mutumin da ya zo da leda a hannu ni zai gaya rashin asali a garin nan.
A bar kaza cikin kashinta suna da yawa gidan yana ci.
Wallahi kira min ina ɗan nashi yake, kira min shi.
Na gaji da ciyar da ƙato.
Kira shi.
Ban gan shi ba.
Bakin ce yana nan ba ne?
Wallahi yanzu yanzu nan muke nan da shi.
To, shi kenan.
Yanzu yanzu nan muke nan da shi. Amma kaga har ya sa kafa ya fita.
Uwar tashi ina ta yi?
Ta tafi asibiti ba ta jin daɗin jikinta.
Jikin ya yi zafi kenan.
Wallahi kuwa.
Abin da za a yi, ɗauko min da duma. Idan na yi sallah a waje sai in je gurin abokan shi da suke hira in same shi. Daga nan sai ya ƙara gaba.
Abokan iskancin sa ba. Alhaji, aikin da shi da baki shi a Hausa ne.
Wani ɗaki? Nawa?
Eh zo, zo ka gani.
Je mu je mu je.
Kaga, kaga. Gashi. Gashi. Gashi, takardu
To me kawo kayan ki nan?
duba.
A'a.
Oh.
Laraba? Ai ya yashe ni.
Kamar yaya?
Akwai kuɗi naira 20,000 da na ajiye nan babu.
To tsaya ka ji. Ba na raba ɗayan biyu wannan kini babban yaron nan. Ɗan iskan yaron nan shine maka wannan aika aika. Domin ni yana ga shigowarsa gidan nan amma ko ban ga fitarsa ba. Ka kuwa ba zan taɓa shaidawa.
To tun da na aure ki an taɓa mun sata a gidan nan?
Ya yi tsiyar mun ɗauko ɓarawo mun ɗauko wutar da kanmu. Kamar yaya shi?
Na kai ne langa-langa.
A lokacin samu muna hayan bindigogin da muka fita aikin nan ne.
50,000 ka banda.
Kai, 50,000.
Eh, lokacin da muka fasa wannan dutsen, a san an samu kuɗi kawai ka ba su.
To wannan karan ba za mu yi amfani da bindiga ba.
Eh,
Wancan kada muka amfani da bindiga, makwabta duk mun tsara musu da hankali kuma ban da kusa tashi. Koya, ina ga mu yi amfani da wuƙaƙe da barandami. Ai suna ba da haya wannan ma.
sosai kuwa.
Fita fita ya ka samu ko kuma gaya jini na wuce. 5,000 zan baka.
Allah.
Eh, ka je kuwa a samu mana abubuwa.
Dole ne in fasa. Don kuwa a shi hanyar sanya zan iya kwasuwa eh, kuma hankali da 5,000 ɗin ya ka gani ni na fasa.
Shi ne kawai ina kiran ka. Eh, irin barandamin nan binci kashi. Ai ba sassauci. Duk wanda ya ba za mu masa.
Kwarai kuwa.
Wallahi.
Rana da kawo na zan samu na gyara masa zama har da wani takardunsa na iska har da ID card. Amma ID card ɗin zan ajiye. Zan na koma gida ko da yaushe ne sai biyar masa cikin abin da ta ni ba kuma zan yi da shi ba. To ya ake ciki ne?
Saboda ta tira wuce ni garman shanu shekara aiki ki kwana tsirara hangar hawa dokin arni in ya ce bismillah faɗowa yake.
Hayya sa. Dole. Ni kaɗai gayya ne.
Sai kai gindin kuka kafirin guma sai sara. Sai kai buran bakan yi mugun makami. Sai kai addaba hagon ƙarfe.
Sara da saka baya hana ganji togo. Gatari saran marasa gata. Kwandon kaya ba a cika ne a ɗan nan. Wallahi. Dumbulin kashin zama a duka ya yana sha wuya.
Ruwa ya sai akuya mai gemu.
Sai ɗan ya kanka bai bakin cikin masu gunu babu sanya. Kowa ya shirya fita.
Za ki iya gaya wannan kuɗin suke gidanki ko?
Ka ba da kuɗi don Allah. To yaya? Ka ba da kuɗi don Allah. In ba ka ba don Allah ba, za ka ba don fartani. In ba ka ba don fartani ba, za ka ba don takobi. In ba ka ba don takobi ba, za ka ba don babba. Za ka ba ka ba shi saka biyu shawara. Ko yaya? Akwai. An ce ba ka ji. Sai dai a bi shi a karɓo.
Langa-langa. To.
Kefa akwai gwal.
Zan ba.
Anita.
Sai langa-langa.
A bi ta a karɓo. Kun tara mun hajiya gida kuna ci ku kaɗai. Ba zan mai da wannan ba. Yaya? Mama baya je.
Ko kuma
Langa-langa.
An samu gwalagwalai.
Mama baya je. To shi kenan mun ga a'a buƙatar mu ta biya. Shi ne abin da ya kawo.
Hajiya, ni fa ba kuɗin da ya ɗebe ne suke damuna ba fa. Muhimman takarduna da ya ɗiba ya gaba da su, wallahi shi ne yau abin da ya fi damuna.
Ai Allah ya baki haƙuri, ga kuma a cikin halin rashin lafiya. Ki gafarce ni. Ai Alhaji tun ranar da yaron ne ya zo ya kyalli shi a idan ina kallon idan sa na san munafiki ne yaron nan ba gaskiya al'amuransa. Ni Allah ma ya taimake ni bai sace min gwalagwalai ba. Ko da yake an musu dawa biyu kafin su tsallako, ta Allah ba tashi ba.
Ya jikin naki?
Wallahi da sauƙi. Baƙin ciki ne ya sa na manta ma abin da ma ni nake dai so in gaya maka ma. Ta ce min wai ka zo fa sannan ya gaya maka abubuwan da yake damuna. Amma ni bai gaya min komai ba.
Wani irin ciwo ne wannan?
Ni ne.
Ciwo dai a sani na zazzaɓi, ciwon kai a jikin lafiya.
Ai kowane irin ciwo ne na duniya zai gaya maka.
Yes. Salamu alaikum. Alaikum salam.
Barka da ina gajiya. Lafiya ƙalau. Ana ta Alhaji Isa. Eh, ni ne.
Allah muna son ganin Baba Isa.
Me ya faru?
Ya ce kai ne ɗan kaki ya ce ne ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To, police station ne.
Nan ne cikin garin.
To, idan Alhaji ya zo, a gaya mai jami'an 'yan sanda sun yi awon gaba da ni.
Alhaji lafiya?
A'a, ko me idan na je ni ban sani ba.
Shi yasa ka shigo mana da bakar aniya.
Kaga shati uwar bani bani ta fito. Sarka na ce banza kowa ya shiga ta fito. Shati uwar bani bani.
Langa langa.
Shati shati.
Dage. Sarka sarka.
Ya dogon gida.
Wani haka?
Shati mai bayani.
Sakina da Bilikis da Z-Baby sun ce isar musu da gaisuwa gurinka saboda su ma suna nan fitowa ba da jimawa.
Katarna na guguru babba sun turo suna fitowa. Za su fito kwanan nan. Ba ki kasa fuska ba? Ana zuwa da aka yi fatar aka kama ku na samu sabon zubi na zuba. Wannan kin gashi nan dunguji kenan. Kin ga wannan shine babba. Babba babba mai ko babba nawa ya fito ko bai fito ba akwai madadin sa. Babu gudu ba da baya. In baka bayar don wuka don bindiga ba za ka bayar don babba. Babba ba kyau. Babba nawa ba kyau, a babba wannan ba kyau. Don haka ko an kashe babba wancan ko babba wancan ya fito akwai madadin sa. Eh, ga kaska. Gajere kusan yaki. Babu gudu ba da baya.
Hata mu rinka hutawa ba wai a tsaya ana ta wani abu nan. Saboda yanzu abubuwan sun riga sun gama abin nan kawai.
Kaska. Sarka.
Ya aka yi baba?
Dage.
Ina jin ka baba.
Ni yanzu kun sama ba abin da ke damuna. Hajiya tana can a asibiti tana kwanci ba lafiya. Amma ni ba rashin lafiyar ta nake damuna ba. A'a. Kawai so nake na jira asibitin nan. Idan akwai wasu sarƙa da ta ajiye na gwal ko wasu kuɗi ta ɓoye, ta gaya min inda ta ɓoye su in je in ɗauka tun kan ta mutu.
Yanzu na ji magana na ta imani ne zo ma.
Baba ko zuwar kaka ne.
Sarƙa ni kaɗai magayya ne.
Eh. Eh.
Ni lumbu-lumbu kashin zamo a leƙa ne a rami a sha wuya. Ni ne tsamiyan kan kabari baƙin cikin masu kunu. Ni ne kwandon kaya ka saka baka saka danna ba.
Dakalin majina.
A hauni a zame, a mutum in zauna daidai zan je in ji duk abin da ke ciki zan dawo.
Ka samu lokaci. Akwai beb ɗin nan mun yi magana da ita, za a zauna, za a yi dina, za a yi wai a huta. Za ta abin nan a yawa kake da Allah.
Kai sha da maganan wani beb. Sai da abun duniya beb za su soka ina ta ɗaga maka tun ba yau ba.
Kai ai ban san kai mugun tsami ba ne, da Allah ka bar shi ya tafi kawai ta wula ma kawai ka kwaso mini galan nan.
Awwal.
A jikin.
Da sauƙi Awwal. Awwal ma da Allah ya kawo ka. Ina cewa zan mutu Awwal ban gan ka ba.
In ga hajiya ni wannan duk ba shi kawo ne ba. Ko ki gane ba kawai ni yanzu damuwa na ki mun bayani a ina kika je kika ɓoye wani ko ni gwalagwalan ki ko kuma sarka ko kuma wasu kuɗi inda kika ɓoye ki gaya min kawai in jan kwasa dan ni ba na son ki mutu in sha wahala. Kawai shi ne abin da ya kawo ni.
Awwal, ka tuna fa da cewa kai kaɗai ne fa ɗana a duniya, kai kaɗai na mallaka. Awwal, ka yi addu'a Allah ya baka lafiya ta mana. Ba wani abun duniya ba.
Sauki? Sauƙin nan kawai? Ai ni duk wani abin da kike ciki na riga da na sani wannan cuta naki ba ta tashi bace. Don haka ni kawai yanzu damuwa na kawai ki mun bayani a ina kika ɓoye ko wani sarƙa ko wani kuɗi ko wani abu da irin naku na mata mai tsada kawai in jan kwasa in shiga gari. Ya kina ta wani abun nan. Kawai.
Awwal, abin da za ka min kenan.
Aure. Wannan kai kenan. Na cuci kaina, na cuci kaina a wani.
To kin cuci kanki kuma ni ma kina son ki cuce ni ne?
Da Allah ya rasu.
Kaska, me ka haka nan?
Ba suna na Kaska ba, suna na Sani Bello.
Kaska, kana so ka ci amana ta kenan.
Ni na ƙarfin ka ce na ci abin da ka aikata ne doka. Hajiya, ɗanki ƙurgumin ɗan fashi ne ya addabi jama'a yau gidansa ta cika sai dai ke.
Yallaɓai, ka ji yadda bayanan nan yake. Yallaɓai, na tabbatar da cewa wannan ID card da aka samu a gurin nan nawa, na tabbatar da wannan. To amma ni ban aikata wannan laifi ba. Na yarda da cewar dai wannan kaddara ce Allah ya ɗora kuma wajibi ne mu yarda da ita. Tunda a matsayina na musulmi sai na yarda da kaddara sharrin ta da alkhairi. Tunda har an zo beli na, ina neman alfarma a taimaka a bani beli na yalla. Ba gudu zan ba, a taimaka min.
To ai yanzu ba yadda za a ba da belin ka. Tun da ya tabbatar da cewa wannan aiki kaɗin nasa kuma ga shi mutum. Yalla bai, babu wata ƴar hikima da za a yi? Ai wata hanya da za a bi kawai shi za mu bincike a kai. Yanzu dai ka yi haƙuri kawai. Yawwa. A
Ka tabbatar da shi ne? Shi ne yallaɓai, shi ne babban su.
Na ji daɗi. Allah ya saka maka. Na farko ke. Sannan na biyu, ka kawo ni na zo na kwana a inda ban taɓa kwana ba a rayuwata. Yanda ka ɗanɗana min wannan masifa, Allah na yi tawassali da annabi ya ɗanɗana maka.
Hajiya tana asibiti, tana kwantar da na hannun Allah. Da Allah ka je idan da wani bayani, wani dukiya ta ɓoye, ta maka bayani kafin ta mutu.
Ku shiga da shi ciki, ku shiga da shi. To, yalla bai, yanzu ya bayanin belin abokin nawa?
Kenan yanzu zan ba da belin ka. Je a ɗauki statement ɗin.
To na gode fa, na gode.
Alhaji.
Alhaji.
Awo a gasa ba Alhaji. Me likitan ya ce tukunna?
Ai tun da kaga ina dariya ina murmushi, ai lafiya lau kenan.
Lafiya lau.
Ai ya ce kalau nake, ba ni da matsala ko kaɗan.
A to zama iya gaisa.
Ai shi ne na fitowa da miƙa ma hannu. Wallahi tallahi.
Ai Allah sauke. Allah sauke.
Amin amin.
Wannan cuta Allah ya raba mu da ita.
Albarkacin Allah.
Allah ya ƙara kare mu.
Amin, Allah ya tsare mu da ita.
To yanzu abin da za a yi, sai mu je mu ga da Hajiya, ka san ita ma tana asibiti a kwance. Ko mai aka yi ana tare.
To shikenan, ai ba komai, sai mu je.
Mu je magana.
Ai ba komai. Shikenan.
Salamu alaikum. Hajiya. Ya jikin? Allah ya sauke. Allah ba da lafiya.
Sannu.
Alhaji ya yafe. Kuma wannan kuka ba shi da amfani.
Kuka yana ƙara wa rashin lafiya wani cutar. Dan Allah ki daina hajiya.
Na sha labarin an ci Alhaji ka yi aure ko?
Hajiya, Alhaji ya aure. Kuma a yanzu ma halin da ake ciki. Mata ma suna yin lafiya.
Allah ya raya, Allah ya
Salamu alaikum.
Sannan ku je sai kun zo. Kun ji labari. Sannan Allah ba shi lafiya. Ina so. Wato Alhaji Musa, na yi kuskure ba ƙanƙani ba. A zahirin gaskiya takakkiya da ne maka na je na ci ma mutunci kan maganar yaron nan. Yanzu na fahimci kuskure. Dalili wannan yaron a taƙaice ma dai yanzu daga nan ne ɗan sanda ne. Bayan ya je ya sace min kuɗi na baki ɗaya na cikin ɗaki, akwai muhimman takardu ciki har da katin shaida ta baki ɗaya sace min kuɗi ya gaba da su.
Yanzu dai ba wannan yaron ba, a wani.
A gwada ba. To ni duk ba wannan ne ya fi damuna ba. Akwai 'yar maƙota na shekarar mu 22 tare da su ba a taɓa jin kanmu ba sai dalilin yaron nan ya je ya haike wa 'yar.
Ai sai da na gaya ma. Na ce za ka gani gani idonka. Amma ka rinsa idanu ka ƙeƙashe ka ce ka dinga gaya ma wanda ranka ke sa gaba ɗaya.
Zan faɗa maka wata magana Alhaji, ka yafe mun, ka yi haƙuri na Allah.
Magana ne.
Alhaji, yaran nan ba na gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai ba ɗanka ba ne.
To ɗan waye ba ɗana ba ne?
Wallahi ba na gaba ne.
Alhaji, idan ba ɗanka ba ne, ɗan wane ne?
Ai shi ne.
Ka faɗa mishi yanzu.
Sanadiyar sabon yaran nan na game da wannan larura. Kuma uban sai na.
Hajiya, yau dai kin ga shekaran mu ɗai-ɗai har 5. Amma ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Wannan abun yana ɗaga min hankali, yana tayar min da hankali sosai sosai wallahi. Allah dai ba mu da koma wani iri ne kawai wallahi, koma wani iri ne Allah ya ba mu shi kawai.
Amin Alhaji. Ka kwantar da hankalinka Alhaji. In Allah ya yarda zan haihu. Ka yi haƙuri.
To Allah yadda, Allah yadda.
Oh, Da'u, na ji an ce kana sakin matanka saboda haihuwa.
Wallahi kin san matan ne haihuwa ce ritititi ga ta nan kamar akuya, shi yasa da ta yi ciki sai in tura ta gidansu.
Kawo kuwa shekara ta yau ɗaya shekara ta 5 a gidan miji, amma ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Amma mijinki ya ji daɗi ba.
Ina abin jin daɗi? Ai yana nan hankalinsa ya fara tashi, shi yasa na ce bari in zo gurin ka dama ai.
A to wannan ai mai sauƙi ne, ba wani abu ba ne sai dai da sharaɗi.
To.
Idan buƙata ta biya za ki ba ni naira 5,000.
A to ai wannan ba komai, ba komai wallahi. Ba da abu. Wallahi ba komai.
To ai sai mu shiga daga ciki.
To, Alhaji gaskiya bari in gaya maka abin da suka ce. Na je asibiti likita ta ce wai na samu ƙaruwa.
Ƙaruwa?
Wai har wata 3.
Da Allah da Annabi. Wata 3. To ki ce in fara shirye-shirye tun daga yanzu mana. Allah abun godiya. Allah na gode ma.
Kamata yi in je in biya Da'u alƙawarinsa da muka yi 5,000 tunda dai buƙata ta biya. Me nan gidan nake nema?
Alhaji?
Eh, Da'u ba?
Ai Alhaji Da'u ai babban ɓarawo ne, ungurmin ɗan fashi.
Dan fashi. Dan fashi dan da aka zo kama shi ma nan sai da aka yi ta harbe harbe ana musaya wuta da shi.
Yanzu an kama shi?
Kamu, ina gaya miki shi a take a wurin an harbe shi. An kama wasu yaransa guda uku daga cikin gidan da mata, an fito da su karuwai, an kama su an tafi da su.
Shiga uku. To na gode.
Madalla.
Likita! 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 Likita ne? Likita lafiya? Likita ke magana mana.
Bacci take da likita?
Likita.
Likita magana za ka yi, magana za ka yi likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai a yi haƙuri. Saboda Allah ya riga ya yi ikonsa.
Subhanallah.